Wani abu na riski wadda jikina ya ban na shiga wajen da hankali na tashi irin wannan rana ba. Ban manta akwai da muka je farauta bayan airport namu na Gombe nan. Muka je mun kwana, gari ya waye muna farauta, muka bi wani kurege da rana. Muna da wani karenmu da muke ji da shi, muna ce masa Babban Bare. Karen na ya biyo kuregen nan a gaban mu, da shi da kuregen sai suka faɗa wata tsohuwar rijiyar daji.
La haula wala quwwata illa billah.
Rijiya ce ta jeji ta daɗe, ashe an ɗan
Barka, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta, musamman abin da ya shafi farauta, saƙa, jima da sauran abubuwa da suke kewaye da rayuwar malam Bahaushe. Wani lokaci mukan yi karambanin zagayawa wurin yaranmu, wato malamai alarammomi. To barkanmu da wannan lokaci, kamar da aka sani Jamilu Bahaushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina, kuma gashi mun kai ziyara a cikin wannan gari na Gombe, kamar yadda muke ta kamo manya daga cikin waɗanda suke pillars a wannan gari na Gombe. To yau 'yan duniyar mahalba gashi kuma mu ta yi babban kamu, amma 'yan magana sun ce wai kowa ya noma cikin ruwa ko ya yi tsumbure ba a sani. To ku biyo mu a hankali don jin tare da wa muke. Kwamanda, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka da.
Da farko kwamanda, tunda fuskar ka sananna ce, amma duk da haka tunda shine shigo ka ta farko a wannan shafi, za mu so ka bayyana ma masu kallo tare da wa muke.
To sunana Ibrahim Babangida Kwamanda na Professional Hunters na Gombe State. Yaro ga Alhaji Rabiu Baushe, Sarkin Bakan Bolari, kuma Barden Kashere, Chairman na Professional Hunters na Gombe State, kuma Baushen Gombe na farko.
Kayya, babban magana, wato abubuwan da yawa kenan.
Eh.
To kwamanda, da farko al'adar wannan shiri, in yau mutum ya fara shigowa, ma'ana karon farko, za mu so ko a ɗan few minutes ne mu ji tarihin shi kafin mu tafi kai tsaye a cikin tambayoyin da ke gare mu.
To ni dai an haife ni a garin Gombe, Bolari filin ƙwallo. Daga nan mun tashi mun koma wata anguwa mai suna Gabuka. Daga nan mun tashi mun koma wata anguwa mai suna Fantami. Kusan daga nan ne na ɗan fara sha'awan wannan harka ta farauta. Asali na fara ne da irin tarkon gafiya hakan nan. Daga nan sai na ina zuwa garin su mahaifina Futuk, can yankin Bauchi, Alƙaleri Local Government. To asali abin da yasa na fara harkan farauta, akwai wani dottijo, shi kaka ne a wajen 'ya'yan baffana. Akwai, ina zanne ne a gaban wan mahaifina. Akwai 'ya'yansa wadda akwai kakansu ana ce masa Waziri Abu. Yana da karnuka na farauta. To amma asali ba mun fara daga farautan ba ne, da ke lokacin ana fama da birruka suna damun mutane a gona. Sai zamana duk sanda za mu tafi gona mukan tafiya da karnuka saboda jiran biri. To a wannan hanyar akwai ɗan baffana mai suna Baboro, wanda yana nan yanzu. Karnukan kusan shi suke bi don ni yaro ne ƙarami. To wani lokacin kafin mu ida zuwa gona za mu kama kurege biyar, shida. In karnukan sun kama zai karɓa ya yanka, iya abin da zan iya yi ni riƙewa ne. Saboda a lokacin ma ban kai ina ma tsoron kuregen.
La haula wala quwwata illa
To daga nan dai muna yi, muna yi, muna yi, amma dai da mun tun asali ni mahaifina na kiwon maciji. Sai kasance maciji har ga Allah ban tsoron shi, tun ina yaro ƙarami na tashi na ga macizai a gidanmu. To sai zamana daga nan karnukan ni ma ina ba su tuwo, ina ba su tuwo har suka saba da ni. Sai zamana in na fita, in zan fita gona hakan nan, sun kan kira su su bi ni. To in sun ga kurege sun bi ma a lokacin ina tsoron, in sun kama ma ina tsoron sa hannu. Amma dai gaskiya da ke mahaifina malami ne, akan zuwa tafsiri wajen sa, akan zuwa ina ɗan zama, sai ina ɗan jin kaman wa'azuzzuka da yake dangane da farauta, cewa duk sanda zaka fita farauta ka sake karenka da bismillah, ko da ya kama nama, ko da kare ya mutu zaka iya ci. A wani lokacin sai nakan yin haka, sakamakon sun kama kuregen ina tsoron karɓa, sai sun gama wahalar da shi sun sake shi, sannan na ɗauka, sai na ɗauko langa-langa aljihuna sai na yanka.
Ba ma da wuƙa ba.
A ai ba a kai girman da za a riƙe wuƙa ba, reza ma lokacin mutum bai isa ma ya riƙe ta ba.
Illallah.
To a haka, a haka, a haka, haka har ya kai ga inda za su bi shi ya shiga rami, ba zan iya ciro bulala in zo gaba, saboda zuwa bakin rami ma ina tsoro.
La haula wala quwwata illa billah.
Muna tafiya da yayan na muna zuwa gona, wani lokacin ko mun taso da gona an gama aiki ne, sai in dinga, sai in ƙi bin hanya, sai in ratse da karnuka. To a haka haka har ya kai ga in kurege shiga rami zan iya ɓallan zoge, ni ma zan sa bulala in zoga ya fita. Har ya kai ga wani lokacin kamar da su yanzu ta ce dinga tona, har ya kai ga hankali hankali har ina tafiya da magirbi.
Har ya kai ga in na tona na iso kurege, ina iya garajen sa hannuna na kama cikin rami.
La haula wala quwwata. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ana tafe, ana tafe, lokacin akwai wani mai gida na Sambo, ana ce mai Sambo, shine jika ga sarkin bakan Fitu Jauro Kawuwa mai rasuwa. Dukkan maharbin da yake ƙasar Bauchi in aka ce mai Jauro Kawuwa ya sani, saboda mutumin ne jarumi ficecce, makashin giwa ne, makashin dorina, makashin zaki, yayi suna.
Babban magana, yana nan raye?
Ya rasu.
Allah sarki.
Ya kwan biyu ma. To a lokacin shi wannan Sambon sai yake ce mun, to wane, da wannan wahalan da kake, ka zo in koya ma harbi da bindiga mana.
Shikenan, an huta.
To a wannan lokaci ya ɗauko toka, ya ɗauko ta bindigan babansu ƙarama. Muna zuwa ya nuna mun yadda ake ɗuri, ya ɗura mun kai muka yi sanar ce in harbi kurciya. Na harba ban samu ba, na sake bugu ban samu ba, na uku shine na samu. To kurciya dai ni ita ce abin da na fara harbi.
Farko.
Farko. Na biyu sai wata tsuntsuwa da muke ce mata fitikirli, wasu na ce mata burkulli. Shine Turbulli, yawa, to shine harbi na na biyu.
Turɓulli,
To ina nan, ina nan, sai zama ɗan shaho, ɗan zalɓe zuwa belbela duka ina iya harbin su. To daga nan sai na koma ina ɗan fita farautar dare. To na fita sawu na uku. In na je in kan haska naman, ga naman, amma in na miƙa bindigan sai in ga kaman setin toci na yayi gefe, setin bindiga yayi gefe, bana ganewa.
Setin naman ya La hawla wala quwwata.
Na fita ɗaya, na fita biyu, na fita uku, duka bana kamo komai. Shi wanda mai gidan na sai zo na mun kura cewa zaka fita jeji ka je har kusan ƙarfe 1, amma ba duk naman jejin nan baka samu komai.
Ka dawo
Sai shi to washe gari ka shirya za mu fita.
Tare da shi.
Eh, da muka fita da shi ina gaba, don shi kabir da lokacin ma fitilan kabir ne a kan shi. Da ya haska zomo, ni kuma tocin tana kai na kashe. Da muka zo muna san yana riƙe da hannuna haka. Da ya zo Eh, da ya zo sai nuna mun, ya miƙa ya harba a gabana.
Yana so yadda ake yi.
Sai na ce mai to ai shi da kabir ne, ni da toci da ne. Sai ya ce to ba shi tocin. Ya sake haska wani zomo da toci ma tafiya zo ya harba.
Taka ɗin.
Eh, da tocin nawa.
Na gane.
To da muka zo na uku, ya kunna da kabir, da ya gama sanda, da muka zo sai nuna mun, sai jawo ni, sai tura ni gaba, sai ce na harba. Ba na mantawa, har yanzu ina ganin abun a ido na. Wannan zomon shine zomon da na fara harbi.
Na farko.
Na farko da sunan haska fitila da daddare. To shine zomo. To tun daga nan kuma da ikon Allah abubuwan sai suka zo ana ta a zomon ne, a tunku ne, cimola ne, har gada, har batsiya. Duk dai irin wannan daidai gwargwado gaskiya an ɗan harba daidai gwargwado. To wannan
To kwamanda, kusan abin na ji kaman gado ne za a ce aka yi a wannan farauta. Me yasa ga farautu daban-daban, ga ta kere, ga ta tarko, amma ka zaɓi kawai ka kama bindiga kai tsaye?
Eh, duka har gobe ko a yanzu nan ina da karnuka a gidana. Kuma farautar karen ba wai ban yin ta ba ne. Wannan na baka kaman ai tun farko na gaya ma da karnukan kakan yayan baffana nake yi.
Da karnuka,
Shi wannan Sambon shi ya nuna mun bindiga. To muna nan, muna nan, daga Fantami sai muka sake dawowa Bolari. To a nan ne na zauna da shi wannan ubangida nawa Alhaji Rabiu Boshe, yau kusan shekara 23 kenan nake tare da shi. To tun daga nan kuma abun sai ya zo sai yi ƙarfi, sai kasance ina yin ta bindigan, ina yin ta karen. Amma dai gaskiya ko da ranar zan je yawanci ko da da karnukan ban rabuwa da bindigan. Kuma ko da daren zan je mafi yawanci a baya zai wahala ganni da bindigan babu kare. To amma da ya kasance karashiyan ya riga ya yi ƙaranci. Kusan yawanci zomo ne sai gada, to su kuma sai zuwa da karen bai da wani fa'ida.
Bai da wani fa'ida sosai.
Amma ko a wannan satin na je farauta da rana da karnuka. Har gobe in an yi ruwa ina zuwa farauta da karnuka daidai gwargwado.
Bauchi, tunda an sani cewa 'yan farauta jarumai ne, suna ƙoƙari ƙwarai akan kula da al'amuran da suka shafi daji. Me ya baka sha'awa ka shiga wannan harka ta tsaro?
Eh to, abun da ya bani sha'awa na shiga wannan harka ta tsaro, asali dai daidai gwargwado tun a baya dukkan wani abu da ya shafi na kishi na anguwa, tun daga faɗan Kalare zuwa wasu abubuwa, muna ɗan iya bakin ƙoƙari, muna ganin cewa inda ya kamata mu ba da shawari za mu ba da shawara, inda ya kamata mu hana mukan hanawa, inda ya kamata mu zo mu yi sulhu mukan sulhuntawa. To sai kasance abubuwan da kusan fitinan Kalare muka sani a cikin gari, duk maganan wani kidnapping ba a san shi ba, an sai san dai ana fashi da makami, a tare hanya, a shigo gida a yi fashi, a zo a saci shanu, amma duk abin da ya shafi kidnapping ba a san shi ba. To sai kasance ita kanta farautar da ke dajin ya fara ɓaci. Sai kasance muna ganin yadda al'amuran suka zo suke ta ta'allaka.
Lokacin da aka zo aka fara Boko Haram, akwai maharba da yawa wadda wani hular saƙi ma ya daina sawa. Akwai wadda in ka ce masa baka ko baushe ma, to yana ga duk duniya bai da maƙiyin da ya wuce ka.
La hawla wala quwwata.
Saboda kar ka jawo masa fitina.
Na'am.
Duka an yi wannan lokacin mun gani. To sai muka ga farautar nan dai Allah ya jarabce mu muna son ta jeje gwargwado, kuma ba mu iya denawa. Wani fitintunun jeji ba zai sa mu daina ba, sai dai in ya sa a ɗan ɗaga ƙafa. To sai muga cewa to kuma sai muna jin labarin kamar da irin muna gane da su Ali Kwara suke, Sarkin Bakan Gombe, duka sun yi suna. Tun taso mu muna yara muna jin labarin su, tun ba mu ma san me ake nufi da fashi ba. Misali muna yara ƙanana mukan jin tarihin su, ana ambatan su, har muka zo muka fara samun ilimi akan abu, sai muka ce to me zai hana mu ma mu ga wace mu shiga wannan harkan, saboda irin gudunmawa, mu ga wace irin gudunmawa ya kamata mu ba wa al'umma saboda kare al'umman, jama'a da ƙasa. To wannan shine dalilin da yasa muka zo muka shiga wannan abu. Amma kafin mu fara patrol, damun shi mai gidan namu Sarkin Bakan Bolari Baushen Gombe, wanda shi damun shi sarkin baka ne na Bolari. Ban mantawa, in ka cire Sarkin Bakan Gombe a lokacin, a ƙwaryan cikin Gombe Local Government babu wani sarkin baka da aka fara masa rawani, shine number one. Dukkan cikin anguwannin nan, in ka cire Sarkin Bakan Gombe, a lokacin Bolari ita ta fara yin sarkin baka. A lokacin wannan sarkin bakan mahaifinsa shine akan sarauta, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Da aka zo aka naɗa mai gidanmu Sarkin Bakan Bolari, daga nan ne daga baya aka zo aka irin su Sarkin Bakan Fantami, irin su Sarkin Bakan Gabuka, duk waɗannan daga baya ne.
Amma shi wancan shine asali.
Amma shi Sarkin Bakan Gombe daban.
Eh, Sarkin Bakan Gombe daban.
Daban.
Na Bolari daban.
Shi kuma mai gidanmu shine aka naɗa Sarkin Bakan Bolari a wannan lokacin, a wancan lokacin.
Na'am.
Ka gane?
Na gane.
To tun a wannan lokacin damun ƙungiyar maharba, ya buɗe ƙungiyar maharba wadda a nan Bolari a nan muke meeting bakin borehole. Tun lokacin ma ba a san wani maganar ofis na maharba ba ma.
Haka.
A nan dai kamar yadda ake a majalisa haka nan, to a nan ake meeting ake komai, in za a fita hawan sallah duk a nan ake taruwa ake komai. To daga ƙarshe sai muka ce to me zai hana ƙungiyar nan ta juye ta koma abin da ya shafi operation, dukkan wani gudunmuwa da ya kamata mu ba wa jami'an tsaro mu bayar. Ban mantawa lokacin da mai gidanmu ya kafa ƙungiyar nan, gaba ɗayan mu mu shida ne.
La hawla wala duka ƙungiyar.
Yaran Duka a wannan ƙungiya dai a yanzu in ka ji ƙungiya ta Professional Hunters ta Gombe State, a lokacin mu shida ne. Mu yaransa mu biyar, shine na shida.
La ilaha.
Mu yaransa mu biyar da uniform, shine mai gidanmu na shida. To a haka ƙungiyar nan ta yaɗo har a lokacin yayi ƙoƙari muka samu Hilux guda ɗaya. A lokacin da muka kafa ta da mun je mun karɓo ta ne a wajen shi babanmu, ko in ce kakanmu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Alhaji Muhammadu Sarkin Bakan Gwandu, wanda ya rasu kwanan nan. To a lokacin muka je muka karɓo tafiyan, muka zo muka fara ƙirƙiranta. A lokacin ba mu da ilimin operation. Sai kasance duk sanda Gombe za su yi tafi wani daji, sukan kiran mu. Shi mai gidan namu daga nan yakan sa mana mai a mota mukan tafiya. A nan muke zuwa muke ga abubuwan da ake daga nan Damaturu, Maiduguri. Ban mantawa a lokacin akwai Alhaji Bukar, akwai Bukar Jimeta. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, wanda shi yake riƙe da kwamandancin tafiyan Sarkin Bakan Gombe gaba ɗaya. Wadda ya rasu yanzu, lokacin shine kwamanda. A lokacin muka fara zuwa faɗa su Ngulde, a lokacin su Madagali, a lokacin muka je su Yadin Buni. Duka waɗannan wurare muka je, Bukar Jimeta yana gaban mu muke bin sa. A lokacin ma mu yara ne ƙanana, ba a ta mu.
Amma zuciya tsaye take kan abin.
Amma daidai gwargwado, tunda lokacin ana zanne lafiya da iyaye, akwai addu'an iyaye, kuma ba wai ina yabon mai gidana ba, samun mutum jajirtacce, mai ƙwazo, mai adalci irin mai gidana, gaskiya a tunanina bana tunanin akwai na biyu na ne.
Eh, to ai hadarin da ya buge shi yayi ruwa inda
Saboda dukkan wani abu da ya dan in dai kai mai tsoro ne, to ba za ka tafi da shi ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda tun a yadda muke Har ga Allah, duk wanda ya san Rabi'u Bauchi, duk wanda ya san shi, to abin da ya shafi tsoro ba layinsa ba ne.
Dole sai jan wuya kawai. Dodon daji ne kenan. Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Ban manta lokacin da muke bin sa farauta, in ka to rami zai ce zai sako hannunsa tana in kaman ga rami ga rami, zai sako, zai ce sa hannunka mu ji mu haɗu.
A tare. La ilaha.
Allah baka isa ka isa ba.
Ko take a haɗu kawai.
Baka isa ba, wala baka isa ba. Zai ce sa hannu ta nan, zai sa hannu ta nan, ko me a cikin rami zai sa hannu.
Bai gudun zahin haƙura.
A'a, baya tsoro gaskiya. Duk wani abu da ya danganci tsoro babu. To sai kasance tun a wancan lokacin in yayi gaba muka bi shi a baya, ko kuma in ya ce komanda ku je, a wannan lokacin muna ganin bi iznillahi ta'ala in dai dan adam ne ba ma tunanin komai, sai dai abu daga
Kaddara daga Allah.
To har ga Allah muka zo muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi, muna bi. A lokacin ina tsammanin su Bukar Jimeta na raye, su Komanda Soso suna nan, Su Komanda Malam Ya'u suna nan, su Amadu, Komanda Amadu Fursa Kasa suna nan, su Sale na Kwalba suna nan. Kusan duk waɗanda nake irga ma ɗin nan, kusan duk yanzu babu su.
Sarki.
Allah ya ɗauki ransu. Su Dage, su waye duka, wasu duk yawanci a wannan harka tamu a nan Allah ya ɗauki ransu.
Komanda, ka san an ce in ka ga mutum da nasara, to ya biyo ta hanyar ƙalubale ne.
Wannan gaskiya ne.
Kusan mai ta'alimi yana cewa kaza ina lumina alaƙa na irin nahani, wai taskokin arziki suna bisa ga da ƙalubale. An sani cewa daga lokacin da ka kai wani muƙami, sunan ka yayi sama, to zaka gamu da ƙalubale. Akwai ƙalubalen da aka gamu da shi daga lokacin da aka shahara aka kai har matsayin kwamanda?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale daban-daban da yawa ma.
Na'am, na misalin ko ƙwara ɗaya ko biyu saboda lokaci.
Ƙalubale guda biyu ne. Gaba na farko, ƙalubalen da muka haɗu da shi, kamar yadda na gaya ma, shi mai gidanmu ba shine sarkin bakan Gombe ba. To a lokacin da ya zo ya buɗe wannan, muka fara wannan harka na operation, sai kasance akwai kuma ƙungiya a Gombe. To sai kasance tamun sai ta zo ta zama kamar kishiya da waccan. Kaga dole za mu samu ƙalubale.